Babanninmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ko kafin nan mu ce Sheikh Usman ibn Fodiyo daga mana Allah bi rahmatihi, ya yi littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya yi littafi Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Tauhidi ne zalla yayi da larabci, ya ce bari malamai su fara ganewa kafin almajiran su gane. To sai a Sheikh Ismail Idris shi ya fanzama littafin a cikin masallaci, ya fassara ya faɗa da Hausa, aka rikice aka rude, ana cewa ba shi ya rubuta ba. Wasu na ce in ma shi ya rubuta ku bari sai ya dawo ma tambaye shi dalili. Wasu na cewa wannan littafi zai kawo fitina. Malam ya dawo suka tambaye shi, yaya malam in kai ne ka rubuta wannan littafi, yaya baka taba zuwa ka bayyana mana shi a cikin jama'a ba? Sai ya ce to yanzu ba an bayyana ba. Wannan magana mun sha jinta a bakin Sheikh Ismail Idris, mun sha jinta a bakin Khalifarsa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Shi ɗansa Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya sha faɗa, kuma bayanin wannan da na yi yana nan a wayoyin mutane daban-daban na shi Dr. Ahmad Abubakar Mahmud. Sannan Albani Zariya rahimahullahu ta'ala shi ma a cikin bayanansa, shi ma duk wannan bayanai suna cikin waya, ya faɗi wannan magana. Sai shi Ismail Idris rahimahullah shi ya zo ya faɗe ta cikin mutane, mutane suka kasu kashe kashe. To waɗannan bayan Allah jama'a da muka ambata misali ne kaɗan daga cikin dukkan malaman suna sun yi rubutu akan aƙida. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya rubuta Tawjihul Talib, Tawjihul Talib littafi ne na aƙida. Kenan duk mai son shiriyar mutane to za ka ga ya mai da hankali akan rubutu akan aƙida. Don me? Domin shi ne jirgin ruwa na tsira da sallah za ta tafi inda ake so, zakka za ta tafi inda ake so, azumi zai tafi inda ake so, hajji zai tafi inda ake so. Waɗannan malamai Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya musu ayyukan da suka yi mizanin lada. A ina muka tsaya a littafi? Tunda na'am, ta'rif al-aqida, na'am,
Al-aqida fil Islam.
Al-ilm al-aqida fil istilah, aqida a bayani na shari'a. Me malaman sunna in sun ce al'aqida, me bayaninta? Hiya al-umuru allati yajibu an yusaddiqa biha al-qalbu, shine al'amuran da zuciya ya wajaba a kanta ta kudurta su. Kenan kaga jama'a, aƙida a yatsun hannu take, aƙida a hannun take, aƙida a ƙafofi take, aƙida a ka take Ka ga mutum kai masa hukunci da cewa aƙidarsa kaza ce, sai in ya faɗa da bakinsa ko kuma ka jira ka ga aikin da ya yi, sai ka ce wannan aiki irin aikin masu aƙida kaza ne. Haka ne jama'a? Ya mutum kuna zaune da shi, kuna addini, kuna abubuwa, da aka zo sai ka ga shi da kyalle an kewaye, ana ta yin azkar, amma an sa sunan wani a ciki bayan Allah, sai ka ce aƙidar sufanci. Haka ne kuma haka ba ne? Amma za ka gane haka a jikinsa? Ba za ka gane. Wa tatma'inna ilaiha nafsu, kuma aƙida sai rai ya nutsu da ita. Ba a tilasta mutum ya yi aƙida. In ka ce aka ce ka yarda da aƙidar sunna, ya ce shi bai yarda ba, sai aka ce sai ka yarda dole, in ba ka ba ka sha duka, in ba ka ba ɗaure ka, in ba ka ba a yi maka kaza. Idan ya ce da baki ya ce to ya yarda, amma babu a zuciyarsa, akwai amfani? Ba amfani. Sai zuciya ransa ya nutsu cewa ya yarda da wannan aƙida, hatta ta kuna yaqinan thabitan, har wannan aƙida ta zama sakankancewa ce tabbatacciya a zuciya. La yumazijuha raibu, ba wani ko ba wata tababa da ta gauraya da ita. Tababa haka ko ba haka ba, ba za ta gauraya da wannan ba. Wala yukhaliquha shakkun, kuma ba wani kokonto da zai cuɗanya da wannan aƙida. Kaga ashe aƙida ko haka ne ko ba haka ba, wani zai mun yi ato ba ta zauna ba. Amma kai mai kira da yayi, idan kai kira zuwa ga aƙida sahihiya, sai ka sanya wa mai gurɓatacciyar aƙida ka sa masa kokwanto. Ma'ana da ya yarda da gurɓatacciyar 100%, amma da ya ji wa'azinka da ayoyi da hadisai, sai Allah taimake shi, sai ya fara kokwanto. Yanzu tunaninsa 50-50, ko daidai ne 50 ko ba daidai ba ne 50. To kai mai wa'azi ka yi nasara, sai ka ƙara saka. Don da 100% gurɓatacciyar aƙida ce a zuciyarsa. Ina fata an gane jama'a. Ai al-imanu jazimu, ana nufin imanin yanke, alladhi la yatatarraqu ilayhi shakkun, wanda kokonto baya aukuwa a cikinsa, lada mutaqidihi, a wurin mai kudurawa. Kokonto baya aukuwa kowane iri, 100% an yarda. Ina fata ana ganewa. Wa yajibu an yakuna muwafiqan lil waqi'i, kuma wajibi ne ya zama mai aukuwa ne ga tabbas, ya daidai da abin da Allah ya faɗa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga rukunin musulunci guda biyar, ga rukunin imani guda shida, ga ayyukan Ubangiji subhanahu wata'ala da za a kudura a zuci, shine kadai wanda yake yin waɗannan.
Yan tafi ne ba Qur'ani suke karantawa, amma ai sun karyata sunna. To ne karyata sunna ai bai yadda da Qur'ani. Sai ga wasu kuma, su kuma sun yadda da Qur'ani da baki, sun yadda da sunna da baki, amma fassararsu ba fassarar magabata ba ce akan Qur'ani da sunna. Shi yasa ake cewa bisa fassarar magabata. Wani zai ce shi ma Qur'ani da hadisi yake bi, amma fassarar wa? Da kace wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه zuwa ƙarshe, yaya magabata suka fassara? Yaya karkatattu suka fassara? Ma'ana mu ba mu da namu, iyaka mu fahimci yadda magabata suka yi bayani. Da magabatan nan sun samu yabo a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ne ya kaddara cewa su zama sahabbansa, a saukar da Qur'ani a zamanin su, a saukar da Qur'ani a lokacin su. Wasu sun san Qur'ani ya sauka da kowace aya, sun san da rana ta sauka, da dare ta sauka, da sanyi ta sauka, da zafi ta sauka, ana ruwa ta sauka, a ina, a kewayen Madina, a Arafa ta sauka, ko a Ta'if, ko a Makka, ko a Madina. Allah ne ya zaɓe su da wannan. Ƙananan mutane ne su, khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin tsara zamani, mafifici zamanin da nake ciki, zamanin da yake ciki ne sahabban ba sa nan ne tare da shi, shi ya koya musu. In aya ta sauka sai ya tara su, ya ce ga abin da Allah ya ce, da an faɗa musu idan ta aiki ce ba sa cewa komai sai su kama aiki, idan ta haɗi ce ba sa ja sai su hannu. Misali, ayar haramta giya, an ce gashi nan wasu da kokon giya a gabansu kafin a haramta. Kun san an bi matakai daban-daban tadrijiyan wurin haramta giya, amma da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salah fahal antum muntahun.
Kofi a sai ya jefar, wani ya fasa. Intahaina, intahaina, intahaina. Da haka aka gama saukar da Alƙur'ani, ayar hani in ta zo sai sun haɗu, ayar umarni in ta zo sai sun yi aikin iya ganewarsu kuma iya ikonsu. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To, sai ce waɗannan bayanai, sai ya ce al'iman ina na'am.
لا يقبل شكا ولا ظنا.
La yaqbalu shakkan wala dhannan. Babu kokonto, babu zato. In aka ce shakku, muna ji wani lokaci ana nufin ɓangare biyu, ko ɗaya ko a'a, 50-50, shi ne shakku. Na yadda 50, ban yadda ba 50, shi ne shakku. Zannu kuma ɗaya ɓangaren ya fi ɗaya ɓangaren ƙarfi, shi ne zannu. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Fa in lam yasil al-ilmu ila darajati al-yaqin al-jazim la yusamma aqidatan. Idan ilimi kaza, mu ce ilimin kaɗaituwar Allah, ilimin ayyukan Allah, ilimin sifofin Allah, ilimin da ya shafi Ubangiji kawai shi kadai, to ba a ce masa aƙida idan bai tabbata ya zama yaƙini ba. Yaƙini 100% shine yaƙini. Wasu miya aqidatan li'anna al-insana yaqiduhu ko yaqidu alayhi qalbuhu ko qalbuhu, domin mutum yana kudura zuciyarsa a kai. Kenan aƙida ba aikin harshe ba ne kawai, aƙida ba aikin hannaye ba ne kawai, amma aƙida aikin mai zuciya. Al'aqidatul islamiyya, kamar yadda muka faɗa cewa aƙida tana nan, tana da faɗi. Kowane mutum a duniya to yana da aƙida. Wani aƙidarsa bautar saniya, wani aƙidarsa bautar ruwa, wani aƙidarsa bautar mala'iku, wani aƙidarsa ga nan aƙida iri. To yanzu mu a nan muna magana kan al'aƙida al-islamiyya, hiya al-iman al-jazim bi rububiyyatillah. Dole ilimi, imani tabbatacce yanke a tabbatar da rububiyar Allah. Me rububiyar Allah? Allah ne mahalicci, Allah ne mai kashewa, Allah ne mai rayawa, Allah shine mudabbirul amri, yudabbirul amra, shine Allah ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya kawo iska, ya kawo shiru, ai ta jin zafi ba iska, ya ɗora wani akan matsayi, ya sauke wani akan matsayi, ya sauƙaƙa ciwo, wani lokaci kuma ciwon ba zai samu sauƙi ba. Waye mai wannan? Allah. Wa uluhiyyatihi, uluhiyyar Allah kuma ita ce maganar wahala, inda wahala take, cewa tun da kace Allah ne mai kashewa, mai rayawa, mai arzutawa, mai talautawa, mai yin kaza, mai yin kaza, duk ka yadda shi yake yi, to mai wannan shi ya cancanci ka Sannan kar ka jawo wani abu ka haɗa shi da Allah ka ce bari ka yi musu tare. Shirka ke. Bautar wani Allah kafirci zalla tsuntsa. In aka haɗa wani Allah ɗin da Allah, to shine ishrak, tarayya, kayi wa wannan, kayi wa wannan. Wa asma'ihi, sunayen Allah. Ar-Rahman, Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik al-Quddus as-Salam, Mu'min Muhaimin. Wannan duka a duniya ba wanda ya isa sunansa ya yi irin na Allah. Hal ta'lamu lahu samiya? Shin ka san masa takwara? La nadhira, ba shi da kini a ce kai wannan tamkar Allah babu. Saboda haka sunaye kenan, sunayensa zaɓaɓɓu mafiya kyau. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, husna mafiya kyau, fad'uhu biha. In za ku kira shi, ku roƙe shi, ku roƙe shi da su. In kana neman gafara, kama ya ghafur, ya ghafur aghfirli, ya rahim arhamni. Kana neman me? Gashi nan iri, ya razzaqu arzuqni, ya shafi'u ashfi'ni. Kowanne daga cikin sunayen Allah, in za a nemi biyan buƙata ko kuma neman tsari, a ɗauki wasu daga cikin amfani da su, fad'uhu biha. Insha Allah ta'ala, darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya wurin bayanai akan wannan aƙida ta Islam sahihiya, imani da mala'iku da tafai da manzanni da ranar ƙarshe da kaddara, khairihi wa sharrihi.
Hello. Hi. Wallahi wai ina nan gurin karatu ne, na dawo kuma na ga garin zafi na dawo zafi zai yi ban tafi gurin karatu ba, nake shooting.
Insha Allah ta'ala, darasi na gaba za mu dora. Allah taimake mu.
Ina yanzu ina tare da gurin masallacin ne gida.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Ina tafiya zan abun nan ɗinki.
Akwai tambaya? Wa alaikum assalam.
Tauhidin rububiyya.
Eh.
Tauhidin rububiyya.
Eh.
Wato ashe shi yana jawo hankalin mutum zuwa ga uluhiyya ne.
Ai tauhidin rububiyya yana jawo hankalin mutumin da ya yadda cewa Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa, Allah ne mai warkarwa, Allah ne mai arzutawa, Allah ne mai talautawa. To zai ja ka in ka yadda da Allah ne mai komai, to zai ja ka ya kai ka da yadda cewa to me zai hana ka bauta masa shi kadai, tunda sauran abubuwan bautan ba sa iya yin wannan. Kaje da wuya. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gafata malam, kamar yadda na ji kace mai bautar Allah da wani Allah.
Eh.
Shi ne matsayinsa kenan, gafata malam?
Shirka shine shirka. Ai muna yanzu muka fara.
Na.
Haɗa Allah da wani a bauta musu shine shirka.
Na.
To kuma ayoyin bayani akan innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, da sauransu suna nan. Allah taimake mu. Khalas.